Aje wukan nan ko?
An ki aje wukan Salim, sai na kashe ka. Wallahi sai na kashe shi yau. Sai na kashe ka idan baka bani takarda na.
Na shiga ku ni Salamatu yau me zan gani?
Yadda ki rabu da ni, Atika, ki rabu da ni, ki rabu da ni in kashe shi. Wani mai takarda na?
Atika, lafiya?
Lafiya kalau nake.
Atika, haba ina fa lafiya? Kin biyo shi da wannan wuka zindume mu ya tsirara saboda Allah. Ba ni wukar.
Saki na ɗanki zai yi. Saboda wa'adin aurenmu da shi wata 3 ne, kuma yau wata 3 wallahi sai ya sake ni. Idan ko bai sake ni ba a yau ɗin sai an fita da gawan shi. Wallahi ki sa ɗanki ya sake ni.
Atika, subhanallahi. Atika kanki ɗaya kuwa?
Ras nake inna. Ras nake kawai abin da nake so yanzu ki sa ɗanki ya sake ni. Wallahi, wallahi babu inda zan motsa na je, wallahi sai idan ya ɗauki takarda ta ya bani a hannuna. Ba abin da nake buƙata yanzu idan ba takarda ba, idan ko ba haka ba yau sai dai wallahi yau zaki kwashi gawan ɗanki a gidan nan. Kin ji kuma na gaya miki.
Atika ya haƙuri. In kin baki manta ba Salim ɗan uwanki ne, dan Allah dan Annabi ba ni wukar. La ilaha illallah. Eh? Eh?
Ina? Ina Salim ɗin?
Salim, hauka yake zai tsaya? Ki biyo shi da wannan zindume mai wuka tsirara? Ai tuni zakara ba shi sa'a ya tsere.
Guduwa yake nan ko?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi ban haƙura ba. Kin ga idan kina son zaman lafiya da ke da ɗanki a cikin gidan nan ko, ki sa ya rubuta min takarda, dan wallahi idan ba haka ba Allah sai na kashe shi.
Atika, ina so zan tambaye ki. Wannan aman da kika yi na menene?
Ba na jin daɗi ne.
Sha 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 sakariya. Kina haukan banza, kina shashanci a sake ki a sake ki. To wannan aman da kika yi juna biyu ne da ke. In za ki haƙura da batun saki kuma sai ki haƙura.
Juna ne?
Juna biyu kamar yadda kika ji na ce miki.
Ta! Hey! Ah! To ki fara gayyato mutane don wallahi za a yi gawa biyu a gidan nan. Dan sai na kashe abin da ke ciki nan sannan na kashe ubansa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ina da mata, ina son abata.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A dan miji ka fito?
Wallahi Allah.
Gaskiya ne.
Ango ka buya kwata kwata ba a ganin ka ango.
Kai dai bari dan miji. Ka san wannan rayuwar ta yanzu kowa ta kansa yake yi.
To amma Salim in kowa yana ta kansa, ai kai ba bai kamata a ce kana ta kanka ba. Kai da ka taka tudun mun tsira?
Kaga dakata Rabe.
Na'am.
Kawo wa dan miji shayi kamar yadda ka haɗa mu.
Ok ta ba da mu.
Yanzu dan miji ni yanzu na taka tudun mun tsira kenan.
Gashi nan ka duba ga yadda kai kyau kai fresh. Ba abin da yake damun ka.
Lalle kai ma dan miji ka ci abinci. Kawai yanzu abin da ya rage a kawo ma ruwa ka kora.
Wai da Allah da Annabi da ma Salim ina son tambaye ka.
To tambaya Allah ya sa na sani ni ta.
Wai dan Allah menene sirrin nan ne?
Ai sirrin nan da kaga yake tattare da ni shine aure. Saboda haka kai ma ka dage kai aure. Duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali sai ka yi aure ake samun ta. Saboda haka ka dage kai aure. In dai kai aure kai ma za ka ganka ka nutsu kai kyan da kace na yi.
To mu ma Allah dai Ubangiji ya samu a danshin ku.
Amin. Wai ina su Barau kuwa?
Wallahi duk suna nan lafiya, kullum ana ta tambayar ka.
Kai Allah sarki, wallahi ni ma ina so wai in zo wajen oga mu dan gaisa da shi tunda kaga na daɗe ba mu haɗu ba.
Hello Atika, gani a ƙofar gida.
To ki shigo ciki mana.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na zo gurin Atika ne.
Tana ciki a ɗakin ta can shiga.
Ke Zubi, yawan irin munafunci da kisisi na da gulma ne yasa zaki tsaya ki tambaye wannan matan ina ina yau ɗaki na ne ko baki sani ba? Dan Allah zo mu tafi. Zubi.
Na'am.
Kin san me yasa na kira ki wurin nan?
A'a.
Wallahi Zubi juna biyu gare ni. Kuma lallai ina son na rabu da shi. Shi yasa na kira ki. Kin zo min da magani?
Haba, ke kuwa duk ƙalata ki ai kya bari da ya sha ruwa. Na zo miki da shi, amma ina da tambaya.
Menene tambayanki?
Ya za ki ce za ki zubar da ciki, alhalin ba satar hanya kika yi ba. Cikin sunna ne fa a jikinki, ba cikin shege ba ne ko ɗan banza.
Matsala na da ke tone-tone. To ban shirya haihuwa ba.
Yau ke ce ba ki son haihuwa, Atika, don Allah ki daure ki haihu. Wallahi ina da muradin in samu ɗa ko ƴa. Kin ga daga ni har ke har Saratu ba mu da ƴaƴa, ba mu haihu ba har yanzu.
Ba wai haihuwa ne ba na so ba. Zan haihu insha Allahu Zubi, amma fa ba da wannan mijin nawa ba. Ba ki gan shi ba ne? Dagaje dagaje da shi? Kin ga Zubi, zan haihu, amma ni haihuwa na sai a gidan Mubarak insha Allah.
Tarƙa shi. Gidan Mubarak fa kika ce, wai Atika me yake damun ki ne?
Ke sha sha sha. To ai auren nan da kike gani na yi shi ne based on contract.
Wai dama Atika auren kisan wuta kika yi?
Dan Allah ki daina ɗaga min murya. Ya kike abu sai ka ce wacce ta yi ridda. Kuma ai wannan suna ne kika faɗa wai kisan wuta. Ai wannan tsohon suna ne, tsohon yayi ne. Ai kin kamfa ba abin ne. Auren contract ake cewa yanzu. Sha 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 kawai.
Ikon Allah. To amma shi ɗan uwan naki ya san da wannan manufar kika aure shi?
Ai dama ya sani, auren dududu wata 3 aka bamu. Kin ga kafin wata 3 ya cika, ya min ciki.
Ki ce zama yayi daɗi ƙawata.
Ka ji Zubi da wani maganan banza dan Allah, wani irin zama yayi daɗi. Ai bara ki ji in gaya maki. Wallahi wallahi ko wuta ke fitowa a bakinsa sai ya sake ni.
To an yi gani ne duk zamanki a gidan Mubarak baki ɗauki ciki ba sai a cikin wannan gidan.
Ke dai bari. Wannan shine ake kira da tsautsayi. Amma kuma kwantar da hankalinki, yanzu zan markaɗa ɗan banza.
Ba fa shege ba ne, da ubansa kike kiransa ɗan banza.
Ha? Ɗan banza ne mana. Tunda ubansa banza ne bana buƙatansa, kin koga ɗan shi ma ɗan banza ne. Ki tsaya ma dai tukunna, kin zo min da maganin ne ko ku za ki tsaya kina ta min tambayoyi kamar na zo kotu?
Na zo miki da shi mana, sai dai kawai yayi ɗan banzan tsada ne da ƙyar na iya siyan shi.
Sanki na yaba da haƙurinki, ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin.
Yanzu sai ki tashi ki je ki shiga ciki. Dan ni ba zan shiga ba. Idan yamma ta yi sai in dawo in ɗauke ki.
Amma dai Hamma Buba ba haka muka yi da kai ba.
Ka zo mu shiga tare, kai ma ka gaishe da Ummi, Ummi ta ganka ka ganta.
Ke dai har yanzu ba za ki canja ba. Ko? Har yanzu Hamma Buba nake a gurinki. Ai ya kamata a ce yanzu kin fara ce min baby, sweetheart ko honey, ko ba haka ba?
Allah Hamma Buba, har ka sa na ji kunya.
To ai gwara na dinga miki haka.
Yanzu dai ba wannan ba, ka sauko don Allah mu je mu shiga mu gaishe su.
Na ji, amma gwara na dinga miki haka. Saboda ki gyara abin da kike yi. Yanzu fa ni mijinki ne fa.
Hamma Buba.
Ba Hamma nake a gurinki ba.
Yanzu fa idan na shiga ta tambaye ni kana ina, me zan faɗa mata?
Abin da ake ce mata kawai ki ce ba tare muka zo ba.
To ya zan yi? Na haƙura. Sai ka dawo.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Hawayenki, toshe kunnenki.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin Police Station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka. Za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Albishirinku maza da mata. Na zo muku da hanya mafi sauƙi ta saye da sayarwa ta data. Eh, data da kuke amfani da ita wajen hawa yanar gizo-gizo da kuma social media irin su YouTube, WhatsApp, TikTok da kuma sauransu. Ina masu sari har ma da masu saye domin amfanin kansu. To ga wata dama ta samu. Sauƙi application ɗin Five Crown da ke Play Store, sai ka yi rigista kamar haka: suna, lambar waya da kuma email. Nan take za ka mallaki wallet. Yadda abin yake shine za ka saka kuɗi a wallet ɗinka daidai ƙarfinka ta hanyar yin transfer zuwa account ɗin da ke cikin application ɗin. Daga nan za ka iya siyan data mai rahusa ta kowane layi kama daga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin Amfani da kayan Adlina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatarki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adlina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnen ta.
Atika, biki ga baƙuwa ba ne a zaune biki gaishe ta ba?
Na ganta. Wuri na ta zo?
A'a.
Inna?
Na'am.
Wai haka kike fama da ita?
Ke dai bari na ki. Ki ja bakin ki ki shiru. Inda kika shigo lafiya, ki fita lafiya.
Ta. Inna, haka kike zaune da ita tana zuba miki uban rashin kunya? A haka?
Ya zan yi? In Allah ya haɗa ka da ƙaddara sai ranar da iyaye maka. Ni kuma ta haƙa ƙaddara kenan. Salon ya ɗauko min ita ya kawo min ita.
Ƙarshen kenan dama da aure aurensa dole aure masifa.
Ai ya aure ta.
Kunnanki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku dai.
Barka zuwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Da Allah a bani buhun shinkafan nan guda ɗaya. Sai kuma kuna da taliya ne?
Eh, sai makaroni.
To ba ni katan ɗin makaroni guda ɗaya.
Makaroni za a bayar ko taliya?
A makaroni. Eh, sai ka bani buhun samambita nan ƙwaya biyu.
To, guda biyu?
Eh.
To shi kenan.
To sai ka buga kuɗin ka nawa zai kama kenan. To sai ka bani a kan lambar ka.
To shi kenan. Mota za a
Sai in na so zan saka ma yanzu sai a kai min mota.
To shi kenan. Ba komai.
Amma in na so canjin zan sama 30,000.
To shi kenan.
Canjin sai ka ba wannan bawan Allah.
A to na gode Alhaji.
A ba damuwa.
Alhaji, Allah ya ƙara.
Ba damuwa. Ba damuwa.
To bara sai a kawo mota.
Ok, to shi kenan.
Wallahi ina gaya ma Munzali, arziki kashi. Arziki kashi yanzu da fa gayan nan fa fakiri ne kamar ni fa. Amma yanzu Allah ya taimake shi, bai shi da yin kuɗaɗen sa.
Kada Allah malam dan miji, ni ka bani kunya. Ina arzikin yayi? Waye gaya ma arziki yayi? Wannan shine wani arziki?
Amma ko makaryaci ne wannan ya yi ƙoƙari. 1800 kai min kyauta yanzu yanzu.
Haba haba dan miji, wallahi ka bani mamaki. Yo ai ko kai zaka iya kyautar 1800, amma dan wani ya ware wani 1800 hau ya wani burge ka, wallahi ka bani mamaki. Kai bakon kuɗi ne? Haba, me 1800? Kaga Buba ne fa, ka fi ni sanin sa ne? Ba fa ka fi ni sanin Buba ba. Ba abin da ban yi wa wannan mutumin ba da kake gani, butuli ne. Duk abin da kaga yana yawo nan arzikin matata ne, ba wai arzikinsa ba ne ba. Ya yi hau kan dukiyar yarinya ya kane kane. Ai ba mutumin arziki ba ne ba. Kaga da Allah baka da wafiya wata?
Ba fiye wata sai na roba.
Wallahi ka bani kunya wallahi. Haba, Buban me? Kai Buba wani burge kai yake yi? Kuɗin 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 macan.
To Buba, Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Allah ya maka albarka. Na gode da wannan ɗawainiya da kake mana.
Ai babu komai inna. Ni ina miki kallo ne a matsayin uwa a wajena. Wallahi musamman ma idan kika duba kika gani, kika ga duk faɗin garin nan ai bani da kowa. To ina miki kallo ne a matsayin mahaifiyata. Wannan duk ba wani abu ba ne ba.
Na gode, Ubangiji Allah ya muku albarka. Gashi nan dai don Allah ku zauna lafiya. Yanda take da haƙuri haka kake da haƙuri. Gaba ɗayan ku masu hankali ne. A zauna lafiya. Allah sa albarka a cikin zaman nan kun ji? Na gode. Na gode. Ai wallahi ka yi ƙoƙari.
To in na ga wannan a ɗan ce ba ne ko?
A'a, dan Allah ɗawainiyar nan tana yawa.
Ai ba komai.
To, ban da wannan kayan abinci da ka cika mana gida da shi saboda Allah kuma ga wannan kuɗi haka mai yawa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa
Waye?
Salim ne.
asirina.
Lafiya Salim ne ka wannan daren haka?
Ka yi haƙuri, na taso ka daga bacci ko? Wallahi yau matata ce ba ta nan. Shi yasa na ce yau dai ɗaya bara na zo gurinka in taya ka kwana, in dai babu damuwa.
Ba wata matsala, amma sai dai ɗakin namu ne ka san sai a hankali.
Kaga ni fa ko a ƙasa ne zan iya kwanciya. Saboda ni ba na iya kwana a gida ni kaɗai ne, shi yasa na ce bara na zo gurin naka.
To ba matsala. To ba matsala, shigo mu je. Atika ce. Wallahi Atika ce, wallahi ita ce.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata,
Wani Salim dama ina son tambaye ka.
To, ina jin ka.
ki manta
Jiya da daddare da kana bacci, kana mafarki, kana ta ambata wani suna. Atika ce, Atika ce. Shin Wace ce ita?
Atika. Wallahi wata kaga, wallahi wata ƙanwata ce. Tun muna yara ta rasu. To kuma mun riga mun shaƙu da ita. To shi yasa a koda yaushe nakan iya kiranta, ko ina bacci ko a farke, saboda tana raina. Tare aka haife mu da ita.
Kanwa fa kace, Salim?
Sosai ma kuwa, wallahi da gaske nake ma. Ka san dai ai ba zan ma ƙarya ba.
To Allah ya ji kanta.
Amin. Na gode. Ni gaskiya Alhaji, na fara raba ɗayan biyu akan zamana da Atika.
Garin yaya, Salim? Kuɗin da nake baka ne kaɗan ko me?
Alhaji, ba maganar kuɗi ba ce ba. Yarinyar nan fa rayuwata take nema. Ni kuma gaskiya ban shirya mutuwa ba yanzu.
Subhanallah. Ta yaya haka ta faru?
Gaskiya Alhaji, tun lokacin da na gaya wa yarinyar nan rabuwanmu da ita ba yanzu ba, domin an ƙara kwantar akan abin da aka yi magana sai nan da wata 6. To tun daga nan yarinyar nan gabaki ɗaya ni ta birkice min.
Ayya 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 ayya. Ai kai ma ka yi kuskure, Salim. Me yasa za ka gaya mata wannan magana?
Saboda haka ni fa gaskiya Alhaji, ni yanzu ban shirya mutuwa ba.
Wa ya gaya maka ana shirya wa mutuwa? Ka yi dai ganganci, Salim, da ka gaya wa Atika wannan magana. Tabbas baka san wace ce Atika ba. Duk abin da Atika take faɗa za ta iya aikatawa, za ta iya kashe ka, kuma ta ɗora wa aljanu ta ce aljanu ne, kuma duk ilahirin 'yan uwanta sun gasgata haka, kuma babu abin da za a yi.
Alhaji, ita Atikar dama aljanu gare ta?
Baƙaƙe ma kuwa, haka iyayenta suka haƙiƙance da 'yan uwanta.
Gaskiya Alhaji, in dai haka ne, masalaha shine in rabu da yarinyar nan kawai, ni shine hankalina zai kwanta.
Haba. A'a Salim, ai maganar bata kai ka ce za ka rabu da ita ba. Ka yi haƙuri, zan ci gaba da baka wannan 100,000 ɗin daga nan har ƙarshen rayuwarka. Ka ji?
Alhaji, 100,000 fa kace, kuma har ƙarshen rayuwata?
Ƙwarai kuwa, da za ka shekara 1000 a duniya zan ci gaba da baka wannan 100,000. Salim, ka san 100,000 sau 1000 nawa ne kuwa?
Ban sani ba Alhaji.
Miliyan 100 kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙufa domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid Wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma ƙarewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma ƙarewa ya.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni.
Soyayya ta da Gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji. Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
A binciken gaba ɗaya da ne kaf a wannan gurin, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki. Ko ɗaya.
A zamantakewa aurensu ne kadai zaka iya bambance tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya. Butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ta yi ƙoƙarin kyautata masa sai dai shi linzaminsa ba a nan dokin nasa yake sukuwar ba. Mutunci.
Ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan, wallahi tallahi ba zan yafi miki ba.
Amma
Dallahi mun shiru.
Ni ban hana yaranka su maka sanu da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Kinga, kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su.
Muddin ka ce za ka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan nan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka kayi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Baby.
Kamfanin Mai Jama'a Media Concept suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Mutunci.
To ni ina ruwana, kuma mutu mana.
Jinin ki yawa sosai. Ya yi mummunar hawa.
Wayo Allah na. Sannu kin ji?
Mashirin shirin Hamisu Jibiya, labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio, wanda ya ba da umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalumi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ba ni nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lallai yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi magani.
Mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a riƙa kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV. Wannan shirin a nan kadai zai ci gaba da zuwan muku.
Amma da ni da kaina zan iya kashe ki.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sai ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da ne fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyo ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina ko wannan ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi. Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce, yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya
Za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo! Sa! Arrest him!
Illa bai, menene, me ya faru?
I said shut up, my friend!
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokinka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara.
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku da haka ce mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.